Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji kafafen yaɗa labaran Siriya sun ce hari ta sama da Isra'ila ta kai garin Harasta wanda ke birnin Damascus ya hallaka mutum guda. 'Yan Australia na kaɗa ƙuri'ar zaɓar sabuwar gwamnati ko wadda ke kai ta kai bantanta. Yayin da kuma ake fargabar yanar gizo na daƙi farin jinin rediyo, ma'abota sauraron rediyon sun ce har yanzu ruwa yana maganin dauɗa.
Duk mai sauraron rediyo ko kuma wanda ke cikin wannan zamani ya san tasirin rediyo ta duk wani fanni da ka sani, tun daga fannin addini da rayuwa da sana'o'i da duk wani abu na rayuwar ɗan adam. Ta dalilin rediyo mutum zai sami ilimin da in a da ne sai ya yi tafiye ya yi zaman koyon wannan ilimin.
A filin Lafiya Zinariya za ku ji yadda iyayen mata ke faɗi tashin samawa 'ya'yansu masu cutar tamuwa abinci mai gina jiki.
Da je kai ta an so mata magani da aka auna, sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa. Sai suka bata madarar kwamuso, suka ce in dinga zuwa ina an san masa duk sati. Ina zuwa suna bata kwara 14, duk kullum kwara biyu biyu ake bata su uku a rana.
Amma za mu fara da labaran duniya. Kafafen yada labaran Siriya sun ce hari ta sama da Isra'ila ta kai garin Harasta da ke birnin Damascus ya hallaka mutum guda. Tun da fari ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta ce Isra'ilar ta kai sama da har-hare 20 a sassan ƙasar.
Syrian state media have reported explosions north of Damascus.
Wakilin BBC ya ce kafafen yada labaran Siriyan sun ce ababen fashewa sun tashi a arewacin birnin Damascus da waje kusa da birnin Hama. An kuma ba da rahotannin wasu har-haren a Latakia da arewa maso yammacin yankin Idlib. Rundunar sojin Isra'ila dai ta wallafa a shafinta na intanet ta ce tana ƙoƙarin kare 'yan ƙasarta daga barazanar Siriya. Hukumomi a birnin Goa na India sun ce mutum shida sun mutu sakamakon take sun da aka yi a wani wurin bautar mabiya addinin Hindu. Lamarin ya faru ne a lokacin bikin addini da suka saba yi, kuma ministan lafiya na birnin Vishwajit Rane ya ce akalla mutane 80 sun ji mummunan rauni. Bikin Lairat Jatra na da matuƙar muhimmanci ga mabiya addinin Hindu, wanda ya hada da tafiya kan garwashin wuta da suke gudanarwa a birnin Goa da ke gabar teku. Kuma kawo yanzu ba san abin da ya janyo lamarin ba, sai dai hukumomi sun ce suna gudanar da bincike. Isra'ila ta sanar da sabon shirin rusau a yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye a ci gaba da matakin da ta ce tana ɗauka kan ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai.
The latest maps issued by Israeli authorities identify more than 100 buildings for imminent.
Wakilin BBC ya ce taswirar baya-bayan nan da hukumomin Isra'ilar suka fitar ta nuna za a rushe sama da gine-gine 100 a sansanonin 'yan gudun hijira na Tulkarm da kuma Nurul Shams. Sanarwar Isra'ilar ta ce za a baiwa mazauna sansanonin watanni 3 domin samun damar kwashe kayayyakinsu. Tun dai daga watan Janairu kawo yanzu sama da Falasɗinawa 40,000 aka tilasta ficewa daga gidajensu a sansanoni uku da sojin Isra'ilar suka toshe a yamma da gabar na kogin Jordan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana gudanar da babban zaɓe a Australia inda masu kaɗa ƙuri'a ke da zaɓi tsakanin jam'iyyar Labour mai mulki Anthony Albanese da kuma ta haɗakar Liberal National da Peter Dutton ke jagoranta. Ƙarƙashin dokar Australia dai zaɓe ya zama dole, kuma batutuwan da suka mamaye yaƙin neman zaɓen sun haɗa da na tsadar rayuwa da tsadar gidaje da taɓarɓarewar fannin kiwon lafiya da kuma tasirin harajin da shugaba Donald Trump ya sanya wa ƙasar. Jim kaɗan dai bayan kaɗa ƙuri'arsa, jagoran 'yan ada Peter Dutton ya shaida manema labarai yana da ƙwarin gwiwar 'yan ƙasar za su yi zaɓe na gari bayan wahalar da suka sha na rashin shugabanci na gari daga jam'iyya mai mulki. Ministan Shari'a a Bolivia ya ce har yanzu sammacin kama tsohon shugaban ƙasar Evo Morales yana nan kwanaki bayan wani alkali ya ce an yi watsi da hakan. Sai Cecils dai ya jaddada har yanzu sammacin kama tsohon shugaban da aka fitar a watan Oktoba na bara kenan babu fashi. Ana zarginsa da hannu a safarar wata yarinya 'yar shekara 15 da kuma ake zargin yayi mata ciki ta haife, sai dai kuma Morales ɗin ya musanta zargin. Yana dai son sake tsayawa takarar shugaban Bolivia, ko da yake kundin tsarin mulki ya haramta masa shiga lamuran siyasar ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni. Masana kimiyya a Amurka sun yi bajintar da ba a saba gani ba wajen samar da rigakafin saran maciji da taimakon wani ba Amurke wanda ya ba da jikinsa macizai suka rinka saransa har sau 200. Garkuwar jikin Tim wato Fidred bayan Bayan saran macizan an gano za su taimaka wajen zama rigakafin dafin maciji masu guba. Ga rahoton Umar Sani Abdulmumin.
Tim Fred, Ba'amurke kuma makanikin motoci wanda ke ƙaunar macizai, ya ba da kansa nau'ikan macizai har 16 masu mugun dafi sun riƙa saransa domin amfani da garkuwar jikinsa wajen samar da rigakafi. Gubar saran macizan da suka gaurayu da jininsa sannan aka hada da wasu magunguna sun kasance rigakafi mai ƙarfi bayan gwajin da aka aiwatar kan beraye. Fred ya ce ƙaunar da yake wa macizai ne ta bashi wannan ƙwarin gwiwa bayan fahimtar cewa saran macizai ba sa masa komai, abin da ya sa ya koma yin kiwo da farautar macizai. Sannan daga bisani ya ga buƙatar shiga fafutuka domin ceto rayukan mutane da ake yawaita samun labarin dafa maciji ya yi ajalinsu. Mr. Fred ya ba da labarin yanayin da ya shiga lokacin aiwatar da wannan gwaji na samar da rigakafi.
And when I was doing it, I sat back after about a year and
Ya ce, na yi hakan ne saboda na ba da mamaki da faɗakarwa kan saran macizai. Babu wanda zai so ya ga kawai an min allurar dafi a jikina, hakan ba zai ba da ma'ana ko ƙayatar ba. Don haka da gangan na yarda a haɗa ni da macizai su yi ta saran jikina ana naɗa domin wakiltar mutanen da cizon maciji ya ajalinsu. Ba wai ina son zama wani gwani ko shahara ba ne a YouTube, duk ƙoƙari ne na fahimtar ilimin kimiyya a gare ni kashi 100 bisa 100. Mr. Fred ya jure wa saran macizai sama da 200 kuma an yi masa alluran dafin macizai sama da 700 da aka tattaro daga nau'ikan macizai masu kisa nan take a sassa daban-daban na duniya. Ya kuma ba da labarin yanayin da ya shiga lokacin neman ƙwararru da za su nazarce shi domin taimaka a samar da wannan rigakafi.
And when I was doing it, I sat back after about a year and
A wani lokaci na zauna na yi tunanin tsawon shekara, sannan na duba cewa mutane da dama na mutuwa daga saran maciji, ni kuma gani ban mutu ba. Tun wannan lokaci na ce to ya zama dole na tuntuɓi ko na nemi ƙwararru a fannin kimiyya a duk inda suke a faɗin duniya. Na tuntuɓi da dama sannan na ce su nazarce ni me za su iya min wajen ceto mutane daga dafa maciji da dafa maciji ke ajalinsu. To wannan shine abin da ya bani ƙwarin gwiwa. Fred ya kwashe shekaru 18 yana wannan fafutuka domin ganin ya samar da rigakafin ceto rayukan mutane 14,000 da ke mutuwa a kowace shekara sakamakon sarar maciji a duniya. Sannan akwai da dama da suka rasa sassa na jikinsu da waɗanda suka samu nakasa ta har ƙarshen rayuwa.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai na wato batun rediyo, inda tsawon shekaru rediyo na taka muhimmiyar rawa a ƙasar Hausa a rayuwar yau da kullum. Sai dai a yanzu shigowar intanet na barazana ga amfani da rediyon. A wata ziyara da ya kawo ofishinmu na Abuja, Mika'ilu Abdullahi, wato Abdullahi Khalil, wani ma'abocin sauraron rediyo da aka fi sani da Jirgin Marayu, ya bayyana yadda ke kallon muhimmancin rediyo ga rayuwar al'umma a hirarsa da Yusuf Tijjani.
Muhimmancin rediyo ga rayuwar al'umma dai ba wani abu ne ɓoyayye ba. Duk mai sauraron rediyo ko kuma wanda ke cikin wannan zamani ya san tasirin rediyo ta duk wani fanni da ka sani, tun daga fannin addini da rayuwa da sana'o'i da duk wani abu na rayuwar ɗan adam. To rediyo yana da hannu ciki, domin ta dalilin rediyo mutum zai sami ilimin da in a da ne sai ya yi tafiyayya gari mai nisa ya tafi ya yi zaman koyon wannan ilimin, amma ta dalilin rediyo a yau mutum yana gidan shi zai san wannan ilimin.
Shekaru nawa ka kwashe kana sauraron rediyo, kuma kamar wani tasiri shi sauraron da kake na rediyo ya ga rayuwarka?
Eh, rediyo ya kawo min sauyi a cikin rayuwa, domin da kafin dai idona ya gama buɗewa ban damu da wasu abubuwa ba, amma ta dalilin rediyo na zama ina da kishin ƙasa, ina da kishin addini, abubuwan da suka dai dace ɗan adam ya yi daidai gwargwado. Rediyo kusan kamar yana shiryar da ni ne akan wannan tafarkin.
To kasancewar ci gaban zamani ya zo da abubuwa daban-daban, inda misali yanzu rediyon ma ba kawai a akwatin rediyo ake saurara ba, har ma da wayoyin hannu da sauransu.
Na.
Yaya irin wannan ci gaban ya yi misali ga kai a matsayinka na mai sauraron rediyo?
To wannan ya ƙara ma rediyo yawan ma'abota saurare, saboda ka san a da in ba kamar mu da muka ratso shekarun da wuri ba, misali yawo da akwatin rediyo a wurin matasa suna ganin kamar aiki ne. To zuwan waya haƙiƙa ya ƙara inganta aikin rediyo.
Idan ka wayi gari baka saurari rediyo ba, ya hakan ke shafar rayuwarka?
Hmm. Kai, ai gaskiya nakan takura. Kusan sai in ji kamar a wannan yinin kamar ma ni ban ma san abin da ma ake ciki ba kenan, in dai ban saurari rediyo ba.
A lokacin da ka shigo ofishinmu na BBC a nan Abuja, Ka yi batun cewa ka taho mana da tsaraba, wace tsaraba ce kuma?
To, na taho da tsaraban waƙe ga ita BBC.
Ko za ka rera mana kaɗan daga cikin wannan waƙe da kai wa BBC?
Duk wata kafa ta 'yan labari BBC ita ce kakarta, ku zo ku koyi kwas a gare ta. Sashen Hausa an manyanta, wata tasha da babu kamarta. BBC uwar gijiyarta da ke jagaban ragamarta, ta fara gangami domin ta, tana dab da fara bikinta don tuna shekarun ƙagota. Ku yi azuma ku zo da sukuta, mu garzaya mu sauka gidanta, mu zauna mu buɗe fanta, mu sha hankulanmu su kwanta, mu kintsa mu kama yabonta. Ɗan amshi ka koma gefe kai ta kalangu tata tata. Aiki da kyau a nemi ƙwararre in aka ba jambai zai ɓata. Filin sukuwa sai doki can sararin sama sai helicopter. Matsarmama akwai ta da ɗaci mai son garɗi ya nemi hanta. Sama ta yi ma yaro nisa sai dai ya hangi taurarinta. BBC ta yi bajinta, a jarida ta ciri tuta, domin ta kai bantanta, ta ko'ina ana ta batunta. Jama'a suna ta yabonta kan ƙwarewa da halayenta. Masoyanta sun ilmanta, magautanta sun wofinta. Miyagu suna da fushinta ba su iyawa dole su barta. Boko Haram a duk ƙarfinta ta kasa sayen ra'ayinta. Barazana abin wasa ne ba ku kulawa balle mita. Ku dage a kan hidimarta. Gaisuwa sago a gare ta. Alhamdulillah.
Mikael Abdullahi Khalil kenan, wani ma'abocin sauraron rediyo da aka fi sani da Jirgin Marayu a Najeriya. To, rahotanni daga Siriya na cewa sojojin Isra'ila sun kaddamar da jerin hare-hare a kusa da birnin Damascus da kuma yankunan arewacin ƙasar. Wannan ya biyo bayan harin ranar Juma'a da safe da suka kai a kusa da fadar shugaban kasa da ke birnin na Damascus. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kafar yada labaran ƙasar Siriya ta ba da rahoton samun fashe-fashe a arewacin Damascus da kuma yankunan da ke waje kusa da birnin Hama. Kafofin yada labaran cikin gida sun ba da labarin hare-hare a yankin Latakia da ke yankin gabar arewa maso yammaci da yankin Idlib. Waɗannan su ne jerin hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan da ke ƙoƙarin kassara ƙarfin sojojin gwamnatin Musulunci ta Siriya wadda ta ƙwace mulki a watan Disamban bara. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yanayin da ake ciki, musamman hare-haren sama na Isra'ila a kusa da fadar gwamnati a Damascus jiya Juma'a da Asubahi. Ko da yake Isra'ila ta ce duk wannan yanayi da ake ciki ƙoƙari take na kare tsiraru masu bin addinin gargajiya na Druze da ke fuskantar hare-hare daga mayaƙan 'yan Sunni.
He also condemns Israel's violation of Syria's sovereignty, including the latest airstrikes near the presidential palace in Damascus.
Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya kenan ke cewa Antonio Guterres ya kuma yi tir da keta dokoki da Isra'ila ke aikatawa a yankin Siriya, musamman hare-harenta na baya-bayan na a Damascus. Yana da muhimmanci a kawo ƙarshen waɗannan hare-hare kuma Isra'ila ta mutunta 'yancin ƙasar Siriya, haɗin kanta da wanzuwa. Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu sakamakon rikicin ƙabilanci a wannan makon a Siriya, galibinsu masu bin aƙidar Druze. Akwai mabiya ƙabilar Druze da dama a Isra'ila da ke ba da gagarumin gudummawa a ayyukan sojojin ƙasar Isra'ilar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan, da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun je kafafen yada labaran Siriya sun ce hari ta sama da Isra'ila ta kai garin Harasta da ke birnin Damascus ya hallaka mutum guda. To madalla, sai kuma filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau shine na farko a jerin shirye-shirye da za mu ɗauki wasu 'yan makonni muna kawo muku akan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara wanda ake cewa tamowa.
Ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka, yaro ɗaya cikin kowane uku ne ke fama da matsanancin yanayin rashin abinci, wato kimanin yara miliyan 11 kenan na ƙasar. Rabin waɗannan yara, wato kashi 50 cikin 100 ne ke kuma fuskantar matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki, lamarin da ke iya kaiwa ga salwantar rayuka. Waɗannan alƙaluma na ƙunshe ne a cikin wani rahoto na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, da aka fitar a watan Yunin shekarar 2024. Abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin na ɗauke da ƙarin bayani.
A karon farko, rahoton mai taken rashin samun abubuwan gina jiki a farkon shekarun ƙuruciya ya yi bayani kan makasudin rashin samun abubuwa masu gina jikin da tasirin hakan akan ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 a duniya da kuma al'umma mafi rauni a ƙasashe kusan 100 na duniya. Asusun ya ƙara da cewa yara miliyan 181 'yan ƙasa da shekara 5 ne ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a faɗin duniya. Kuma Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da ke da kashi 2 bisa uku, wato kashi 65 cikin 100 na yara miliyan 181 da ke fama da rashin abinci matuƙa a duniya. Haka kuma yara huɗu cikin biyar masu fuskantar wannan matsalar ana ba su ruwan nono ne kawai ko madara da wani nau'in abinci mai ƙara ƙarfi da aka fi ci kamar masara, shinkafa ko alkama da sauransu. Yayin da ƙasa da kashi 10 na waɗannan yara ne ake ba su kayan marmari da ganyayyaki. Inda ƙasa da kashi 5 ɗinsu ne ake baiwa abinci mai gina jiki kamar ƙwai, kifi, kaza ko nama. Asusun na UNICEF ya ambato wani rahoto na gwamnati da ƙawayenta wanda aka fitar a baya-bayan nan da ya bayyana cewa kusan mutane miliyan 32 ne suka fuskanci ƙarancin abinci a jihohi 26 na ƙasar a tsakanin watan Yuni zuwa Agusta na shekarar 2024. UNICEF ya bayyana cewa a Najeriya da kuma a duniya, abubuwa da dama ne suka sanya ƙananan yara ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci, waɗanda suka hada da tsarin samar da abinci da ya gaza wurin samar wa yara abinci mai gina jiki, mai kyau da kuma ba su wasu zaɓin. Wasu ƙarin dalilan su ne iyalai ba sa iya sayen abinci masu ɗauke da sinadaran da ke gina jiki, yayin da iyaye ba sa iya sauya yadda suke ba da abinci zuwa mai inganci kuma su ɗore da hakan. Sannan ire-iren abincin masu sauƙi da masu illa ga lafiya da ake sarrafawa a masana'antu da abubuwan sha masu zaƙi matuƙa ana tallata su ba sassautawa ga iyalai da iyaye, lamarin da ya sa suka zama wata hanyar ciyar da yara da ta zama jiki. Rahoton ya kuma nuna cewa matsalar yaran da ke fuskantar matsananciyar yunwa ta fi yawa a tsakanin iyalai matalauta a Najeriya, wanda ya kai kashi 44 cikin 100 idan aka kwatanta da yaran da suka fito daga iyalai masu kuɗi, waɗanda suka kai kashi 17 cikin 100. Sai dai rahoton ya ce sannu a hankali ƙasar na rage wannan matsalar daga kashi 45 cikin 100 a shekara ta 2012 zuwa kashi 32 cikin 100 a shekara ta 2022, amma duk da haka da sauran rana a kaba.
To jihar Katsina ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara 'yan ƙasar shekara 5. Kuma shirin Lafiya Zinariya ya kai ziyara jihar, ga abin da na tattaro a can.
A nan ina ƙauyen 'yan ɗaki da ke gabashin jihar Katsina. Kuma ina wani gida domin yin magana da matar gidan. Malama, me sunanki?
Sunana Maryam Murtala Sani.
‘Ya'yanki na yanzu?
Guda biyu.
Kamar me yake damun su?
Gaskiya suna ɗauke da cutar nan ta matsalar tamowa, tunda kowace ba wadda ban an san mata ba, har wannan ma ina an san mata. Madarar Plumpy ta ƙwamsu.
Kamar ya aka kika gane suna da tamowa?
To zuwa na na farko, goyon farko na kai ta lokacin kafin a buɗe 'yan ɗaki na je kai ta. Da na je kai ta an so mata magani da aka auna sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa. Sai suka bata madarar ƙwamso, suka ce in dinga zuwa ina an san masa duk sati ina zuwa suna bata ƙwara 14. Duk kullum ƙwara biyu biyu ake bata su uku a rana.
Kamar ita yanzu wannan yarinyar shekarar ta nawa yanzu?
Ita yanzu shekarar ta 3. Tunda yanzu ma ta yi ƙiba lahiya lau, ba a cewa ma ta taɓa shan madarar ƙwamso.
To ita kuma ta biyun batun yaushe take fama da tamowa?
Fara an san mata zani kai tsawon wata 2 kenan.
To da kika je asibitin sun miki bayanin cewa ko ga abin da ya kawo tamowa?
I, sun ce akwai matsalar yunwa da wadataccen nono, in babu shi yana kawo matsalar tamowa.
Shin sun baki wasu shawarwari garin na farko kin yi ta dinga karɓar magani sannan ga na biyu kuma?
I, sun ce ga irin abinciccikan da za ni bata su ne za su kawar da wannan yunwai.
To kina batan ko yaya?
I, ina bata.
Kaman wani irin abinci kike bata ko kike ci ke saboda ta samu ruwan nono?
Ita ina bata ƙuli da madarai, kuma sai kwakko in sanya mata garin ƙuli in daka in bata. Yana ni kuma ina cin abinci haka special duk wanda na samu ina ci.
In kika bata koko da kuli shi kenan abin da ke bata tun safe har yamma?
I, da nonon ta ba abin da nake bata, amma abinci haka in ta samu ba kamar tuwo tana so lahiya lau ce ta ci.
Ana samun tuwon ko ana ci?
I.
Yanzu tana samun ruwan nonon?
I, lahiya lau tana samu.
Shekarar ta ɗaya kika ce?
Shekarar ta ɗaya.
Kun taɓa kwanciya a asibiti saboda tamuwa?
A'a, ban taɓa kwanci ba.
Kaman tsawon wani lokaci ne yanzu ake dinga karɓar mata maganin tamuwa yanzu?
To yanzu da kin ga ni da ina an san mata kuma an sallame ta, kuma ni ban ma ƙara koma, amma da alamu jikinta ni dai gani nake har yanzu, amma ina ba ta ƙuli.
So kamar akwai abin da ya taɓa ɗaga miki hankali wannan goyon da kika yi ko na wancan game da tamuwa?
To me zai ɗaga mana hankali tunda an samu magani? Ai in ba magani shi ke ƙarin ɗaga mutum hankali, tunda kuma da magani babu da.
Sun daga kuka ne da yawan damuwa da kafin ki kai su asibitin a ce miki suna tamuwa?
Tabbas, da ko da yaushe zaki ga rashin lahiya ta yau daban ta gobe daban iri-iri, amma ina kai ta aka ɗauke ta na bata duk cutar da ke ga cikin cikin ta ta zawaye ta tas, sannan kuma sai ta dinga kashin ta normal da tauri nai, kuma sai ta dinga sa ta ƙiba. Yanzu ma ne da aka duba an so mata shi ne nake dan ganin na ɗan rena lahiyarta.
Akwai yiwuwar ki ƙara koma kenan?
To da sun ce in aka sallama mutum sai sun ɗauki tsawon lokaci sannan ka koma wai.
Kamar yaushe yake ɗauka kamar asalin mutum?
Sai suke tsawon wata 3 zuwa 4 sannan ka koma, ni kuma da sallama ta sati 3 kenan.
Tsawon wani lokaci kika ɗauka tana karɓar maganin?
In na kai tsawon sati 11.
A nan ina asibitin 'yan ɗaki da ke jihar Katsina inda suke kula da yara masu fama da cutar tamowa. Ga ma'aikatan lafiya da takardu da kwamfutocin tafi gida gidanka suna ta aiki na shigar da bayanai. Ina iya ganin gadajen yara ƙanana haka a gefen ɗakin, a tsakar ɗakin kuma an baje tabarmi manya, ga wasu mata nan a zaune da ƙananan yara. Gani tare da ɗaya daga cikin iyaye mata da ke wannan wuri, wannan asibiti. Malama, zan son sunanki?
Karima.
Me kika zo yi a nan?
Yaro na kawo.
Kaman me ke damun shi?
Lokacin nan ya yi zawo haka mai abin ga atini atini da masassara ita ke damun shi.
Me kuke zo yi a nan?
An san madara saboda ragewa da yi. Jikin shi ya yi yaushi, yana buƙatar taimakon abin ga madara.
Su ma'aikatan asibiti ne suka ce miki yana buƙatar taimakon madara ko kuka ke kike ganin ya dace a bashi madara kika zo nan?
A su dai, ai sai an kawo shi an mashi awo sannan kin gani a ɗauke shi. Idan da bai da ita da ba a ɗauka shi. To sai da aka kawo shi aka auna shi aka tabbatar da yana da ita, shi yasa aka ɗauke shi aka ba shi.
Kamar wannan ne zuwan ki na farko?
A wannan an sa ta huɗu ce zani.
To ya kike ganin jikin nashi?
Alhamdulillah, jikin shi ganin ya fara samun sauƙi.
Shi kaɗai ne yaron ki da ke fama da tamowa ko akwai wasu?
Akwai yayan shi yayi, shi ma an ba shi ya warware yanzu lahiya lau. Sai shi kuma wannan Allah ya kawo mashi wannan lalura ta atini aka kawo shi.
Malama, ke kuma ya naki sunan?
Ni sunana Hauwa'u. Diyata na kawo madara.
Kaman watan ta nawa ko shekarar ta nawa?
Shekarar ta guda.
Kamar me ke damunta kika zo karɓar madara a nan?
Lokacin nan ta yi zawon garoji tana amai da masassara. Sai ta rame, to na kawo ta na suka ɗauke ta.
Yaushe kuke zuwa karɓar madara a nan?
Duk Litinin.
To idan an baku ya kuke da ita?
Ba su muke, suna sha.
Amma akwai zargin da ake cewa wasu iyaye sukan karɓo yara su zo su karɓi madara kuma aje a sayar da ita ma.
To ai irin wa'innan yaran da ba a ma madara sun hita da ba. In dai kana ba yaron ka madara ai zai canza. Kuma za su gani su malaman su kansu sun auna yaron ka za su ga yana ci gaba.
To yanzu ya jikin taki yarinyar?
Gaskiya alhamdulillah ta samu sauƙi sosai ma.
Kamar ita kaɗai ce rake da ta fama da tamowa ko kuwa an kin taɓa samun wani?
To na taɓa samun yayan da sannan ma dai madarar ba ta yi wa ban kawo shi ba shi. Ban kawo shi ba, ita dai ce ta farkon zuwa ta nan. Amma ma'awu yanzu za a ba mu.
To a nan ga ɗaya daga cikin ma'aikatar jinya da ke kula da wannan ɓangare na karɓar magungunan tamowa don taimakawa yara masu fama da ciwon tamowa. Wanda mataki kuke bi tantance cutar tamowa sannan kuma tare da ba su magani?
To idan mata suka zo, da yake muna da waiting area inda suke zuwa su zauna baki ɗaya. To a nan wurin idan suka zo, malaman mu za su je can wurin, muna amfani da abin aunawa dan za a auna su in sabbi ne, ana duba wanda ke ciki sai a ɗauko su. Muna da sabbi, muna da tsaffi, duk can wurin muke aje su. Sai a ɗauko in sabbi ne da tsaffin sai a kawo su na wurin screening area, wurin anthropometric inda ake auna auna, a yi masu awon tsawo, awon nauyi da awon damtsa. Idan aka yi masu daga can wurin kuma in sabbi ne za a cike masu kati sai a kawo mana nan wurin consultation area. To nan wurin kuma za mu yi masu vitals da komai da komai, za mu tambaye su abin da ke damun su. Idan akwai buƙatar yin awon jini za mu ba da a taya a maida a awon jini sai a maido mana sai mu yi. To daga nan wurin idan sabbi ne za mu tura su wurin registration inda ake rubuta number, za su je za a ba su number sai su je wurin inda ake ba da kwamusan su je su ansa da magungunan sai su tafi gida.
Kamar a kullum kuna ganin marasa lafiya nawa?
To it depends.
Aƙalla.
To ya danganta daga yanayin rana, kamar dai yanzu kin ga ranar Litinin da muke muna ganin har su kai 300 ma, har 400 ma mun gani. To dai yanzu dai duk mun dan samu patient din sun dan isa discharge aka ansa sallame su. Ranar Talata za mu iya ganin kamar 200 haka zuwa 100 da wani abu. Laraba ma haka, Alhamis ma duk muna samun, ya danganta da yanayin ranakun da muke aikin.
Watan kusan kullum kenan a ranakun mako daga Litinin zuwa Juma'a kuke ganin mutane.
Amma Litinin muna gani muna sabuwar ɗauka mu ga tsohuwa haka, Talata ma, Laraba ma, Alhamis, Juma'a kawai waɗanda ba su zo ba ne ba, kamar sun ba su samu zuwa ranar da suke ansa ba, su ne suke dawowa ranar Juma'a, ko kuma waɗanda ke suna buƙatar taimakon gaggawa wanda za a yi masa sabuwar ɗauka, to su ne sai mu gansu ranar Juma'a.
To kamar ya girman matsalar take musamman a nan 'yan ɗaki?
Kamar dai ma kamar masu kumburi, kin ga kumburi kamar taimakon suna buƙatar taimakon gaggawa ka abin ya sama. To shi yasa duk mai kumburi za mu iya gani, ko kuma mai irin akwai sign of kamar dehydration ko severe malaria, irin sign of wani difficulties, sai mu ɗauke su ranar Juma'a, sai mu hiɗe musu ranar da suke ansa 'yan garin sai su ci gaba da zuwa suna ansa.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa inda cikin yardar Allah za mu zo muku da cikakken bayani daga bakin likita kan matsalar tamowa. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com don sake jin shirin na yau da ma waɗanda muka yi a baya. A madadin abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC ke fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
To ni ma a nan ɗin sai na ce a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa sauti, ne Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu ni lafiya daga nan BBC.